Littafi Al'amarin Maryam kashi na 1 da 6, wato 16. Tana can duniyar tunani da shakar ƙamshin ya Bature wadda ya gogi jikinta, ta ji suna sallama da mama, tana godiya da alama alheri ya mata. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan, wato Al'amarin Maryam kashi na 15, ga mu cikin kashi na 16. A ci gaba da labarin namu kuwa, Adda Halima, wato Momi kamar yadda yaranta suke kiranta, ‘'Ya'yanta bakwai ne. Maimuna ita ce babbar ‘yarta ta fari, saboda ta ci sunan babar Daɗi ne ake sai mata Anti Mami. Sai kuma Suleiman na biyu, wadda ya ci sunan Malam Manu, babban Malam Manu, babansu kenan, babansu. Baban su Momi ne, wannan dalili yasa ake kiran shi da ya Bature. Sai kuma Abdallah, wanda shi kuma ake kiran shi da Audu. Safna sa'ar yaya Fati ce, sai kuma Lubuna sa'ar Mimi ce, sai kuma Imrana wadda ke bi musu, sai kuma Maryam Auta wadda ake kiranta da Little, ita kuma ta ci sunan Hajja. Alhaji Abdulaziz mijin Momi ɗan boko ne na ƙarshe, bala babarbare ne kai gaba da bayansa, kyakkyawa ne, dogo sambal da shi, yayi karatun boko har matakin doctor, ya tara kuɗaɗe masu matuƙar yawa, yana da kadarori, yana da abubuwa da dama, ya riƙe manya-manyan muƙamai da dama a gwamnati. Daga baya ya yi ritaya ya tsunduma a kasuwanci. Sakamakon sanin manyan mutane da ya ne yasa yake da alfarma ƙwarai, da wuya ya nemi abu a gwamnati ya rasa, saboda sanin tsofaffin 'yan bokon da ya yi da kuma 'yan siyasa. ‘Yarsa ta fari ya kai ta London karatu, wato Anti Mami, daga kanta bai ƙara kai ‘yarsa mace karatu waje ba. Suleiman ko tun da ya gama primary school ɗin shi ya ɗauke shi ya kai shi Germany a wurin wani abokinsa Bature wadda suka yi karatu tare tun duniya na kwance lafiya. Mr. Ahmad ya haɗa Suleiman da ɗansa, inda ya riƙe masa shi amana, ya tsaya tsayin daka akan kula da karatunsa da tarbiyyarsa. Yanayin aiki ne yasa aka tura shi ƙasa, ake tura shi ƙasashe daban-daban, kuma duk inda aka tura shi yakan tafi da ya Bature, don haka ya Bature ya yi rayuwarsa a Europe. Tun da ya tafi bai zo gida ba, sai dai duk lokacin da Daɗi ke da buƙatar ganinsa yakan leƙa shi a duk ƙasar da suke, wani lokaci yakan je da Momi. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu, ilimin da Daɗi yake fata yaya Bature ya samu ya same shi sosai, duk da murɗa da yake ta fama da shi da kuma cakuɗayya da Turawa, tarbiyyarsa bata samu tangarɗa ba, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba, kun san zuciya, domin Mr. Ahmad musulmi ne, babu laifi yana da riko da addininsa. Ya Bature injiniya ne, domin petroleum engineering ya karanta, ya kai matakin da ya yi masters ɗinsa, kuma sai a lokacin ya dawo gida. Sun rabu suna kuka saboda kamar menene, inda Alhaji ya ji baya jin zai iya abin nan tun tasowarsa. Bature dai a can yayi komai nashi. Suleiman A. Aziz kamar yadda ake kiransa, dogo ne sambal, mahaifinsa farisol ne, ya kasance kyakkyawa. Wannan dalili yasa tun yana yaro ake cewa Momi ta haifi Bature, da haka sunan ya bi shi, saboda ba su faɗar ainihin sunansa. Ba zan iya kwatanta muku kyansa ba, amma dai na bari ku kwatanta da kanku. Bature da duk wani kyakkyawan namiji wadda kuka sani a rayuwa, komai nasa mai kyau ne kamar shi ya kansa. Zamansa cikin Turawa da yanayinsa da waidan wurin ne yasa ya taso ta ko'ina ya mai da shi Bature sak. Kana ganin sa kallo ɗaya kuwa kaga jinin Momi. Ya dawo Najeriya cikin sa'a da ke ƙasar tamu, wa ka sani wa ya san ka ake yi nan fa ya samu aiki a NNPC. Yana da babban mukami a gurin ɗin saboda jajircewarsa, kuma dama Bature mutanen nan ne da idan suka zauna kan aikinsu to da wuya su baka kunya. Tsayayye ne akan aikinsa da kuma ra'ayinsa, komai nashi ɗan lokaci ne, ba shi da lokacin ɓatawa a tsarinsa. A tsawon shekaru 4 da ya yana aiki da NNPC ya samu nasarori da dama. Ya taso a gurin mutanen da suka san muhimmancin neman kuɗi da muhimmancin lokaci. Bayan aikin da yake, yana business da ƙasashen duniya da dama. Duk inda namiji kamar Bature yake, to dole dai za a samu 'yan mata masu kai masa hari, wadda ko da bai taya su ba za su taya shi. Ya yi farin jini a gun 'yan mata, yakan yi har yanzu. Shi kuwa har yanzu Allah bai sa ya ji wani mugun abu game da su ba, bare ya ga wadda ta kwanta masa. Wannan dalili yasa bai aure ba har yanzu. Har gara.
Wata sakatariyarsa a ofishinsa, wato Hanifa, wacce ta daɗe tana nuna alamun ƙaunarsa, to shi ma ya ɗan fara jin ta a ransa ne saboda ganin ba zai iya, amma dai ba zai iya aurenta ba. Shekaransa 36 a duniya, ƙannensa da ke bin sa huɗu tuni sun yi aure har sun haihu. Safina kuwa da Lubuna kowace na ɗakinta. Imrana na Malaysia yana karatu. Little ce kaɗai yanzu a gaban Momi. A Abuja yake da zama a tamfatsetsen gidansa. In ka ga gidansa za ka san Suleiman ya samu duniya, ya tara kuɗi, ga uwa uba kyau, sai dai ta bakin Momi kullum dai Allah ya bashi mace ta gari. Yau dai take Laraba, satinsa ɗaya da dawowa daga Legas. Mama na zaune a kan taburma a gefen ɗakinta, tana nan tana yi ma yaranta text da suka yi, tana yi musu making test ɗin da aka ba su a school. Mimi kuma tana nan tana kai kawo tsakanin kicin da tabarma tana girki. Nan suka yi sallama suka shigo. Anti Mami ce, Little na biye da ita. Mami ta tafi da gudu ta ɗane jikin Mami tare da cewa, "Little Mami, sannu da zuwa babbar yaya," inda ta cire hannun Mimi a jikinta tare da balla mata harara, ta ɗora da cewa, "Bakina na nan a buɗe ina jiran ki, sai na ji kiɗa a magudanar ki ko?" Mimi ta maraice ta ce, "Sorry sister, duk shauƙin son ganin mama ne ya mantar da ni kina Lagos." Ta kalli Mimi tare da cewa, "Ai gashi na biyo ki. Gani ne kin yi wani fresh, kin yi bulbul da ke, anya ma kuwa kin yi training nan kuwa da ake yi?" Mimi ta ce, "Kai anti, wallahi har ma ƙaramin yaƙi ne." Nan suka sa dariya. Anti da ke gefe ta sako baki ta ce, "An ga mai kuɗi an gigice, an cika mana gida da ihu." Anti Mami ta dube ta, sannan ta dubi Mimi cikin sigar tambaya ta ce, "Dama wannan balamar tinkiyan tana nan ne wai bata daina haihuwa ba har yanzu?" Nan kuwa fa Mimi da Little me za su yi banda tuntsirewa da dariya jin an kira anti da balama. Baby ta taso cikin rashin mutunci ta ce, "Zan ci kutumar uban mutum idan ya taɓa min uwa." Anti Mami ne ta gyara tsayuwa cikin sigar rashin mutuncinta ita ma na gogaggun 'yan bariki ta ce, "Wato ke har kin isa mutum, to kiyaye ni, idan baki san ni ba ki tambayi uwar naki dan uwarki ta san ni. In baki nutsu a gidan nan ba zan kakkarya ki in ci ubanki, kuma ki kwana a police station da ke da uwar takin ku kwana, kuma shi mai gidan dan ubanku ba abin da zai." Babbar magana, abin ya dawo da zagi. Anti na jin haka ta ja hannun yarinyar ta baby suka yi ɗaki, domin kuwa ta san sarai Anti Mami za ta yi fiye da haka, domin kuwa ta sa ta taɓa kai ta police station ba yadda ta yi akan ta da kifati da ƙyar da su ɗingoshi su babba suka taushe ta aka kashe kes ɗin. Little na ganin sun doshi ɗaki kuwa ta tuntsire da dariya tare da cewar, "Wuya mai sa a ɓuya a bayan suruka. Gaskiya Anti Mami kin iya zama da 'yan iska, dama an ce ka tanadi shegen gidanka ko saboda shegen wani." Mami ne in shegen gidan wani. Mami ne ta yi wa Little dakuwa tare da cewa, "Gidan ku Little." Ta kalli Anti Mami ta ce, "Ke duk lokacin da aka zo sai kin yi tashin hankali." Anti Mami ta ce, "Wallahi anti, da a gidan nan nake ko kuma a garin nan nake a kusa ko saboda waɗannan 'yan iskan zan dawo gidan nan da zama." Nan ta mai da kallonta ga Mimi wacce ta ɗebo musu kunun aya a firij ɗin. Mama ta ce, "To ina muku barka da zuwa. Mu je, za ki raka ni bikin ƙawata a Gashuwa, shi yasa ma na ce zan biyo ta nan, tun da kin fito sai mu tsaya mu tafi mu taho ta Kano, har ma da anko da na zo miki da shi, yau aka fara biki." Mimi ta ce, "In Gashuwa kuma anti?" "Kwarai ko Gashuwa." Ta ce, "Amma kwana nawa za mu yi?" Anti Mami ta harare ta ta ce, "Ba na son iskanci, bai fi mu yi kwana 2 ko 3 ba." Nan ta ɗauko jakar da Anti Mami ta zo da ita ta ce, "Anti, wallahi wayo zaki min, gashi nan kin shirgo uban kaya a cikin akwati ki ce kwana 2 ko 3." Anti Mami ta yi dariya ta ce, "Wannan kayan kayanki ne da na kawo miki daga can Kana da nake son in kawo miki, duk da ba gwanar na san kina son ƙananan kaya, ina jira ki dawo daga camp ɗinku na baki, shine wato kika yi mini ram kika gudo." Mimi na jin haka ta ja akwati ta buɗe ta fara cin karo da kaya tana murna da yabawa. Anti Mami ta ɗora da cewa, "Ai daga gidan Momi nake, baki ganni da Little ba, da Allah haɗo kayanki mu tafi, jirgin ƙarfe 6 na safe za mu bi gobe." Mimi ta ce, "Ai to ban tambayi babba ba." Nan mama ta sa musu baki da cewa, "Sai dai idan ko baki niyyar zuwa ba, amma dai in dan ta babba na san ana faɗa masa da mami ko ka tafi babu abin da zai ce." Anti Mami ta ce, "To yawwa mana mama, faɗa mata gaskiya, saboda haka tashi ki haɗo kayanki mu tafi."
Mimi ta ce, "Amma dai yana da kyau ku tsaya mu ci abinci, saboda mutumin ku nake girkawa burabiskon gero." Little ta yi saurin zama tare da naɗe kafafuwa ta ce, "Ai kuwa wallahi zan ci. Dole ma in tsaya in za ku tafi." Anti Mami ta nemi guri ta zauna ita ma. Nan Mimi ta dinga dariya. Ita kan dai bata san irin yadda Mimi ‘ya'yan mami suke son biski ba, amma dai kuwa idan ta tuno da jinin bare bari ne sai ta daina mamaki. Suna ta hira da mama har ta ƙarisa girki, ta zubo musu wadatacce da miyar taushe wadda ta ji naman kasuwa da ƙasusuwan masu taunuwa. Ta haɗo musu da kunun aya mai sanyi wadda ya ji roba, wayyo Allah, da robar yaji. Sannan ta ɗauko sababbin kuloli a kicin ɗin mama ta zuba wa Daɗi biskin shi, shi ma ta ɗaukar masa kunun aya roba biyu. Kana ta haɗa kayanta da suka gama ci suka tafi. A gidan Momi suka iske Lubuna daga gurin aiki ta dawo ta biyo gidan, sai dare mijinta zai zo ɗaukar ta. Suka kankame juna da murna, inda Lubuna ta ce, "Matar soja, na sara miki, yaushe sojan zai aiko mu sha biki ne kam?" Mimi ta kashe mata ido ɗaya ta ƙasa da murya ta ce, "Very soon za ku sha biki insha Allah." Suka kwashe da dariya baki ɗaya. Mimi ta ƙarisa ta gaishe da Momi, inda Momi take tambayar ta. Mama ta juya ta kalli Daɗi da ke kallon dining ta ce, "Daɗi, ga biski na kawo maka." Ai kuwa take cire hannunsa da ya zura daga aljihu, wai ya zura hannunsa daga abincin da zai ce, "Kai, dama abincin nan bai yi daɗi ba. Madalla uwata, Allah ya miki albarka, maza a zuba mini yanzu. Allah dai ya baki miji ba barbare ki yi ta yi masa biski, yana sa miki albarka." Lubuna ta yi tsulum ta haye dining tare da cewar, "Daɗi, bara in taya ka cin biskin nan." Momi ta ce, "Kwalama dai kam Lubuna, ba a raba ki da shi." Mimi ta kawo masa zaki cinye. Hakan ko suka yi ta santinsu. Washe gari da misalin ƙarfe 8 na safiya jirgin su ya ɗaga zuwa jihar Yobe State a garin Gashuwa, inda lallai biki ne na manya domin ya haɗu, inda Mimi ta ga yadda ake yi kuwa ba haka ta yi zato ba. Iyayen yarinyar tare suke zaune a Canada da su Mami, sun dawo gida ne domin yin biki a Gashuwa saboda ‘yan uwa da kuma family house ɗinsu a nan yake. Ɗaki guda aka ba su masauki ita da Anti Mami. Uwar amarya ƙawar Anti Mami ce, in ta ja ta a jiki, inda ta kira amarya ta gabatar mata da Mimi a matsayin ƙanwar Anti Mami, inda amarya ma ta ja ta jiki ta kai ta cikin ƙawayenta. Ana hira, mafi yawancinsu ‘ya'yan sun sha ado, ana tare da mutane ba kaɗan ba, suna magana ana jefa turanci ana basarwa. Mimi kuwa guri ta samu tana chatting, mafi yawanci amaryar ne kan sako Mimi a hiran, ta saki jiki da ita. Ranar da aka gama komai aka yi kamo da daddare, faɗan irin haɗuwar wurin da aka shirya kuwa ɓata lokaci ne, ko in ce wahalar da baki ne. Washe gari kuwa Juma'a, bayan sallar Juma'a a masallaci aka ɗaura aure wadda ya samu halartar mutane da dama. Aka wuce dinner. Ankon dinner ma da aka yi, Anti Mami ta yi wa Mimi, ta yi taras cikin riga da skirt ɗinta da hat, amma dai ita in saɓanin ragowar 'yan matan gurin ne da suke ta yawo babu mayafi. Ta samu mayafi medium ta rufe jikinta, kunyar yawo a haka take ji. Teburin da take kai ita kaɗai ce saboda kiɗan da ya cika wurin. Guri ta samu a ƙarshen hall ɗin ta zauna. Anti Mami kuwa ana shiyar uwar amarya. 'Yan mata sai zarya suke, wasu na rawa, wasu na ɗaukar hoto, wasu kuma suna ta feleƙen kai kawo saboda neman matayi, yayin da wasu kuma girman kansu kenan. Ita dai Mimi na zaune tana chatting da sojanta, inda ya shigo hall ɗin cikin shigar manyan kaya ta alfarma. Bodyguard ɗinsa na biye da shi, ya zo ne cikin gayyar uban amarya. Nan da nan MC ya fara yi wa babban bako barka da zuwa, wato Dr. Muhammad Mijin Yawa, Minister of Education, shine ya samu halartowa. Wannan dalili yasa aka ci gaba da shirye-shirye da bukukuwa. An ci, an sha, an yi watsi da kuɗi kamar ba da wahala ake tara su ba. Mimi tun da aka fara bata miƙe ba, ko fili rawan bata shiga ba, duk da uban kuɗin da Anti Mami ta bata na liƙi. Dr. Muhammad na zaune a gurin, hankalinsa ya antaya kan Mimi, ya yaba da nutsuwarta ƙwarai. Zai iya cewa duk matan da ke gurin ita kaɗai ce bai ga gilmawarta ba. Tun da ya zo ganin ana shirin tashi ne yasa ya aika da bodyguard ɗinsa aka yi masa kiranta. Bata zo ba, ya turo mata da katinsa da saƙon cewa ta kira shi. Lokacin da ɗan aike ya je, Anti Mami tana gurin Ta zo da cewa mami taso, ta zo tana cewa taso mu tafi. Don haka a gabanta ya faɗi saƙo tare da nuno ubangidan nashi da ya aiko shi. Mimi na ganin wanda aka nuna da kuma sanin matsayinsa da ta yi ne, ta yi kicin kicin da fuska ta ɓata rai tare da cewa ka ce masa ya haƙuri, ni matar aure ce. Anti Mami ta yi saurin katse ta haɗi da karɓan katin hannun ɗan aikin, ta ce je ka abinka, za ta kira shi, mun gode. Har sun fice daga harabar gurin suna shirin shiga mota sai gashi da kansa ya zo. Duk da babban mutum ne zai iya haifar kamar Mimi ko kuma fiye da ita. Har ƙasa sun ya gaida anti Mami, ita kuma ta amsa fuska a sake alamar tana maraba da shi. Mimi na ganin haka ta bar gurin ɗin ta koma gefe tana jira su gama. Sun ɗauki aƙalla minti 9 zuwa 10 kafin su gama maganar da suke yi da anti Mami, inda har ta ƙosa da jiranta. Can sai gashi ta zo ta ce Mimi taho mu je gida ko? Inda ta tirje ta ce ni ba zan shiga motarsa ba. Kan ta rufe baki anti Mami ta an tayo mata wani mugun ashar tare da cewa idan kika ɓata mini plan zan ci miki mutunci. Mimi ta bi ta ganin ranta ya ɓaci. Katon mutum ne ya buɗe musu ƙofar mota, tunda Mimi take ko a fim bata taɓa ganin irin wannan mota ba. Ga mamakinta su kaɗai ne a cikin motar, baya ma ciki, da alamu bayarwa ya kawai don a kai su gida. Nan ta ɗan saki jiki tun da suka koma masauki har washe gari Asabar inin biki da kai amarya, anti Mami bata samu zama ba tana zariya. Wacce Mimi ta haƙiƙance wa kanta cewa minista Mami a kanta ta haƙiƙance a kanta da cewa da minista da Mami ne suke ta wannan zarya, don kawai haka shikenan bata gama komai ba. Ba ta amsa wayar a gaban Mami. Baki ɗaya Mami kawai ji ta yi ta tsani garin nan ba kaɗan ba. Mimi kai ta tsani garin ɗin. Allah Allah take gari ya waye ta koma Kano. Ta yi nadamar zuwan ta Gashuwa ya fi sau dubu, gashi gabanta na mugun faɗuwa in ta tuno da anti Mami da kuma halinta. Anti Mami ta kasance mara imani ne na ƙarshen ƙarshe. Ta san wallahi duk yadda za ta yi minista ya samu Mimi sai ta bi kowace irin hanya ne. Washe gari suka kama hanyar Kano, farin cikinta baya misaltuwa ganin sun bar Gashuwa ba tare da wata magana akan minista ba. Tana tsammanin an rabu kenan, sai dai mai zita an yi mata an Mami ta riko hannunta ta fara mata huɗu ba kan minista. Ita dai shiru tai tana jinta, sai da ta kai minti 20 tana mata magana, tana kamfen da faɗa wa Mimi irin dukiyar da ya tara da irin ikon da yake da shi a ƙasar nan baki ɗaya. Ganin abin ya zarce hankalin Mimi ne yasa ta ce anti Allah ya bashi mace ta gari, amma ni fa kin san ina da wadda nake so, kin san Sunusi ai, saboda haka shi nake so. Anti Mami ta kankantar da idonta ta fara masifa, Sunusin banza Sunusin wofi, ana miki zancen manyan mutane irin su Dr. Muhammad waɗanda maganar su ta kankara da ƙasa, ragamar ƙasan a hannunsu take, kina maganan wani wadda yake yaron su. Duniya ta waye, an daina wani batun so, domin soyayya yanzu ƙarya ce ta wani lokaci ne. Yanzu haka ana miki maganan iko da izza da isa ne, is everywhere, ko ina haka ake bata. Don haka ki farka ki nema wa kanki mafita. Auren kuɗi shi ake yi, ya riga ya zama ready made husband ne wadda ya tara, ci kawai zaki je ki ke kamar baki je jami'a ba. Haƙiƙa yadda yake zaki ji daɗinsa in kika yadda kika aure shi. Na san nan gaba sai kin min godiya. Ki ci mai kyau, ki sha mai kyau, ki sa tufar da kika ga dama, ki je ƙasar da kika ga dama. Ke mutane ma sai waɗanda kika ga daman kulawa zaki kula, zaki huta da uwanki da ubanki da ƴan uwanki duk su huta. Ƙawayenki ma sai sun zamo kamar bayanki domin sun san you are two step ahead. Don haka ki shiga taitayinki, ki fara ki farka daga wannan nan nauyin baccin. Allah ya kawo miki arzikinki dare ɗaya, kuma in kika sake kika masa wulaƙanci ko kuma kika ɓata mana shirin da na yi, zan zo har gida na miki shegen duka. Domin a dalilinki da ya ji ina aiki a kamfanin kwamfuta, ya bani contract ɗin kawo masa system na maƙudan kuɗaɗen da za a raba wa student, wadda ina kaiwa kamfaninmu wannan kwangilar babu abin da zai sa ba a maida ni jakadar kamfaninmu na Afirka baki ɗaya ba. Muƙamin da zai maida ni shahararriyar mai kuɗi dare ɗaya, sannan kuma mai suna a duniya. Shin kin san wannan muƙamin da na daɗe ina neman shi kenan ko? To shine dalilin da zan samu a dalilinki. Za ki zo ki min wani abin da ba haka ba, ki ƙi min gaba, ki min gaba da arziki. To wallahi baki isa ba, na gaya miki. Mimi ko jin maganganun Mami take, ta san inda ta dosa yanzu, tana so ta yi amfani da ita ne ta kai matsayin da take so a rayuwa. Don haka ta sassauta ta ce anti Anti Mami, ki haƙuri. Ni dama ba na son auren babban mutum a rayuwata. Na fi ra'ayin mai ƙuruciya, shi yasa tunda kin fahimtar da ni shi kenan. Ba zan yi masa wulaƙanci ko abin da baki so ba. Mami na jin haka ta washe baki ta ce, ji shirme irin na ƙuruciya. In banda abinki, ai kuɗinsa su ne ƙuruciyarsa a gurinki. Ni ba babba na aura ba, gashi ya bar ni ina abin da nake so, na yi masa iskanci ya lallaɓa ni. Inda yaro na aura ai ba zai ƙyale ni ba, kuma kuɗinsa sai yadda na yi da su. Ki share kawai da wani batun girmansa, kwanan nan za ki zame masa daidai, za ki zamo masa yadda kike so, shi ma haka. Mimi ne ta jinjina kai a ranta ko ta ƙudurce tana komawa za ta nemi Sunusi ya turo magabatansa a yi magana. Anti Mami ne ta karɓi wayarta ta sa mata namban doctor ta ce, gashi nan na bashi taki, saboda haka ki kwantar da hankalinki, kina da sa'a a rayuwa. Ya ruɗe a kanki sosai, za ki kwashi arziki. Babu wadda ta yi wa zancen haɗuwarta da doctor har yaya Fati da ba ta ɓoye mata sirrinta wannan karo bata faɗa ba. Ta yi haka ne don ɓoyewar wannan abin, don kar wanzuwar doctor a rayuwarta ya zo. Ta yi alkawari babu wani wadda zai ci zancen bare ma ya samu magoya baya. Tun ranar da ta dawo take neman Farida, bata samu ganinta ba sai washe gari Monday, don Farida ita ce ta je biki a garin Abuja. A can ɗaki kuwa suka kule, ta kwashe komai ta faɗa mata da yadda suka yi da Anti Mami, kuma dalilin faɗawa Farida da ta yi abin ɗin ya shafe ta ne, inda ta ƙare da cewa, Sunusi ɗan uwanki ne, shi nake so, ba zan iya juya masa baya saboda kuɗi ba. Ki masa magana ya turo iyayensa a yi zancen aurenmu, ba zan iya faɗa masa ba. Farida cikin kuka ta fara magana. Mimi, tun ƙaramar sallah Umma ke fama da shi akan ya tsaya a yi magana a sa rana, yana cewa sai ya samu lokaci. Umma ta ce ba lokacinsa ake buƙata ba, amincewarsa ake buƙata, a turo a yi magana. Tunda shi ba shi zai zo ba, mutanen da za su zo iyaye ne. Amma ya ce a dakata, a dakata, akwai shirin da yake. Mu zargin da muke yi, matarsa ce ta sa hannu a lamarin, saboda an riga an kai mata gulmar kuma an mata bayani. Na taɓa turo miki hotonki a wayar hotonta, to an yi mata bayani. To da na je ne a wayarta sai na ga hotonki, da na tambaye ta sai take min wani bayanin da ban gane ba. Ban faɗa miki ba ne saboda kar hankalinki ya tashi, amma yanzu zan kira shi in faɗa masa duk abin da ake ciki. In bacci yake ya farka ya zo a yi magana. Tana shirin ɗauko wayarta, wayar Mimi ta yi ƙara, kira ne shigo. Sunan da Mami ta yi mata saving da shi ne ya fito kan screen ɗin. Ba ta yi niyyar ɗauka ba, Farida ta ce, ki ɗauka mu ji abin da zai ce. Ta ɗauka ta sa a handsfree haɗi da sallama, ta gaida shi a ladabce kasancewarsa babbar mutum. Ya amsa da ambaton sunanta da yadda ya samu nambanta gurin Mami, sannan a nitse ya fara karanto mata tarihinsa da matarsa guda ɗaya da 'ya'ya biyar, ya aurar da biyu daga ciki. Ya faɗa mata komai da komai. Nitsuwarta ne ta ja shi zuwa gare ta, kuma aurenta yake so yayi. Shiru Mimi ta bata bashi amsa ba, ga dukkan alamu nitsatse ne kuma kamili ne. Idan ya ce yana son ta to menene? Kuma ai ba hakan yana nufin mutumin banza ba ne, tun da dai da aure ya nufo ta, to menene laifinsa? Ya katse mata tunani da cewa, Maryam, ina ga gara in zo mu zauna mu yi magana ko zai fi nutsuwa, sai ki fahimce ni, ki fi nutsuwa da ni. Dama zan zo halartar wani taro na ilimi a Kano a this week, ina ga sai in biyo ta gida, ko zan iya samun adres ɗin? Ta ɗan yi jim ta ce, to ka bari zan ma text. Nan suka yi sallama, ta kashe waya tana duban Farida wadda ta gama jin yadda suka yi. Farida cikin kuka ta ce, ki bari in kira shi yanzu, dole zai ya san abin yi. Mimi, kina da nagartattun halayya wadda duk namijin da ya same ki yayi dace. Abin da Umma take kwaɗayi a aurenki saboda nagartattun halayyarki ne, kuma na san idan kika auri wani ba shi ba, ƙila ƙarshen zumuncinmu da ke kenan, ban san ya za a yi ba. Bugu biyu ya ɗauka tare da cewa, assalam Farida Danja, yau kuma da me aka zo? Wa kika tsokano? Dariyar yaƙe ta yi sannan ta gaida shi, ta kwararo masa jawabi kan zuwan Dr. Muhammad, ministan ilimi, neman auren Mimi. Ta ɗora da cewa, Mimi ta ce kai take so, ya kamata a kawo ƙarshen lamarin nan, ka yi abu da an Allah da gaggawa. Da farko ya mauta da jin zancen cewa minista ne ke son Mimi, domin ya san shi farin sani, ba ɓoyayyen mutum ba ne ko don matsayinsa. Amma ga mamakin su sai ya ce, akwai wani aikin da nake buƙata na yi mai muhimmanci, wani aikin da nake mai muhimmanci.
Idan na gama zan zo. Farida ta harzuka ta ce, "Brother, me yasa kake haka ne? Kana son Mimi kuwa? Akwai aikin da ya fi Mimi a gurinka ne? Ko baka zo ba ka ba da dama mana, za mu aiko daga gida a yi maganar aure." Ce, "Calm down Fari, ba haka nake nufi ba. Ko ma menene a jira ni." Ya kashe waya. Farida ta kalli Mimi ta ce, "Kin gani ko? Na faɗa miki an shiga tsakaninku ne wallahi, amma yadda brother na ke son ki, shi fa yake ce mini na matsa miki a yi bikin nan a yi komai fa, amma yanzu kin ga yadda ake." Mimi a yanzu ne kuka ya zo mata jin halin ko in kula daga Sunusi. Ta ce, "Farida, mu daina zargin matarsa, mutum ba zai taɓa zama ya yi abin da Allah bai yi ba. Sunusi ne zaɓi na, amma in Allah bai kaddara aure tsakanin mu ba, babu yacce na iya." Duk da irin ƙoƙarin da Mimi take na ɓoye maganar Doctor, a rana ɗaya kawai da wuni ɗaya da maganar da suka yi, domin yadda abin ya zo, magana ta zaga dangi har ma anti Mami. Momi ne ta buga wa mama waya ta take tambayar ta ingancin maganar, inda mama ta ce bata san zancen ba. Fatima tana gurin aiki zance ya zo mata, inda ta hanyar Safina diyar Momi wacce ta je kai ɗanta asibiti, ta je har gurin Fati take tambayar ta, ita ma cewa ta bata san zancen ba. Don haka daga gurin aiki ta zo gida suka haɗu da ita da mama suka titsiye Mimi a ɗaki inda take kwance tun jiya tana jinyar maganganun Sunusi. Domin jin tambayar da suka mata ne ta san zancen ya faɗo musu kenan. Kuka ta saka musu, ta faɗa musu yadda aka yi, ta faɗa musu abin da ke faruwa da kuma Sunusi zaɓinta da abin da ya faɗa. Fati ne ta kwantar da ita jikinta ta ce, "To menene abin kuka? Dan ya ce yana son ki ba yana nufin lallai sai kin aure shi ba, kuma kuɗi ba su ne farin ciki a gare mu ba. Tunda Sunusi kike so, mu ma shi muke so. Kwantar da hankalinki, babu mai miki dole." Mama ta ce, "Tabbas haka ne autata, wadda kike so shi zaki aura, ki daina kuka, kin ji?" Hankalinta ya ɗan kwanta jin mama da Fati sun fahimce ta suna tare da ita. Idan ta tuno da yadda aka yi da Sunusi, jikinta yakan yi sanyi ya mutu. A hankali rayuwa ya ci gaba da tafiya, hankalinta bai kwanta ba. Ta kira shi wajen ƙarfe 3, inda Doctor ya yi mata waya ya ce yana ƙofar gida. Gabanta ya yi mugun faɗuwa. Ita dai bata tura masa adireshin gidan ba, a gurin mami ya samu kenan. Ta shaida wa Fati da mama abin da ake ciki, suka kalli juna. Mama ta ce, "Ki je, tunda ya zo ba za a bar shi haka ba, amma kar ki masa wulaƙanci, ki masa bayani cikin hankali, ku rabu lafiya, kar ki masa bore, kin san halin rayuwa, ki kula." Da Arafat a jikinta ta fita da siririn gila ta rufe kanta, babu abin da ta yi wa fuskanta tun da dai ba ta san ba san shi take ba, babu batun kwalliya, in ta yi kwalliya yaudara kenan. Nan ta leƙa waje da nufin cewa ya shigo. Motoci ne sun kai guda bakwai, mafi yawanci jami'an tsaro ne a ciki. Yana ganin leƙowar ta ya fito, suka rufa masa baya har zuwa room. Ya dakatar da su daga bakin ƙofa ya shige shi kaɗai. Sun koyar da kai ta yi har ƙasa ta gaida shi, inda ya amsa kanta a ƙasa. Ya samu damar ƙare mata kallo, ya ga yau ta ba ta ma fi kyau da bata yi wannan kwalliyar ba. Ga abin sallah a goshinta wadda ke nuna masa alamar bata wasa da addini kenan. Jin shiru ne da ta yasa ta ɗago kanta, taraf suka haɗa ido, ta kalle shi na wucin gadi. Babu laifi, ba shi da muni kuma baya cikin kyawawa. Jin daɗi ne ya bayyana a fuskarsa da fara'a. Ya ƙara bata tarihinsa a taƙaice, ya faɗa mata niyyarsa na aurenta, ita ma ta faɗa masa tarihinta, ta kuma faɗa masa labarin soyayyarta da Sunusi, inda ta rufe da fatan zai janye. Ya yi murmushi ya ce, "Ba zan janye ba Maryam, tunda manya ba su shigo lamarin ba. Da sun shigo lamarin ne sai na haƙura, tunda dama nema akan nema haramun ne. Amma yanzu kam dole zan ci gaba da yi, takara za mu yi. A halin yanzu na fahimci ke ɗin matar da nake na daɗe ina nema ne. Da wata ce ko za ta so ni ko ba za ta so ni ba, za ta nemi kuɗina ko kuma ta auren saboda kuɗina ko matsayina. Amma kuma ke kin fito mini a gaskiya, ko da an kusa auren ne da wancan, dole ne zan zauna, ba zai yiwu in bar ki ba. Hakan ne ya nuna min da cewa ke kin san kanki kuma ba abin duniya ne a gaban ki ba. Ba zan iya rabuwa da ke ba. Allah ya ba wa mai rabo sa'a. Zan tafi. A can ana can gurin taro ana jira na, shigowa ta kenan. Ki gaishe da babba, zan zo takanas domin na gaida shi." Ta tsaya da mamakinsa, ya aka yi san sunan babba babanta? Bata gama mamaki ba, yana fita ya ce mata, "A gaskiya Malam Manu da Hajja suna da kirki ƙwarai. Na je mun gaisa, addu'a suka yi min ba kaɗan ba.
Inda ya fita bata sani ba, baki buɗe tana mamaki. Ita kam dai ta shiga uku. Zuwa biki Gashuwa ya zame mata masifa, ta haɗu da cingam. Lallai da ƙarfinsa yake, tunda har ya bibiyi danginta da kuma ta kuma hannun Anti Mame. To lallai kam akwai ta. Da haka ta sulale ta shige gida, duk cikin gidan ya cika da ƙamshin turarensa. Tana shiga Umma ta ce, "Mimi, wane ne wannan ya zo haka? Duk unguwa an ɗauka ya zo da tilin motoci haka, gida da ƙamshin turare. Mimi, karfa giyar zawarci ta kwashe ki, ki je ki ɗauko ɗan 419." Duka duka a nan zan huta, sai mu garzaya zuwa littafi na gaba wadda shi ma tare suke, babu hutu rabin lokaci, mu je zuwa kawai.